Tsira da salati sun tabbata wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, a labarin da muke tafa da shi da yammacin yau. 'Yan sanda sun cika hannu da wani tsoho da ya shahara wajen zagin shugabanni da kuma malamai. A inda wannan tsoho da kuke gani a cikin wannan hoto ya shiga hannun 'yan sanda ne bayan yawo da bidiyoyinsa suka yi a kafan sada zumunta, a inda ya shahara wajen cin mutuncin shugabanni da malamai. An dai misalta ayyukan nasa da irin ayyukan Ɗan Bilki Kwamanda wanda suke kalamai marasa kan gado domin a biya su kuɗi. Yanzu dai ya shiga hannun 'yan sanda yana jawabin dalilin da yasa yake haka. Sannan kuma a cikin wannan bidiyo za mu haɗa ku da jawabin Mai Brekete Family, a inda ya roƙi shugabannin Arewa wata alfarma domin su haɗa kai don kawo ƙarshen musifin da ke damun Arewa. A cikin dai bidiyon da kuma sun yi Allah wadai dangane da 'yan gudun hijiran da suka juya wa Hamdiya baya, da suka bayyana su a matsayin mutane ne marasa kan gado kuma ba san inda kansu ke musu ciwo ba, kuma sun yi zargin cewa kuɗi aka ba su domin su kwaye wa Hamdiya baya. Kes ɗin dai Hamdiya yana ɗaya daga cikin kes ɗin da ya tada ƙura a kwanakan nan, wanda ya sa mutane da dama suka ta tuhumar gwamnatin Sokoto da rashin adalci. A cikin dai bidiyon da za mu haɗa ku da cikakken jawabin Sheikh Bello Yabo. A yadda Sheikh Bello Yabo ya yi ta maganan cewa mutane sun ta sauraron jin ra'ayinsa dangane da kama Hamdiya, a inda ya bayyana cewa bayi da sha'ani dangane da wannan. Ya dai bayyana Hamdiyan dai a matsayin fim wanda bai kamata a goyi bayanta akan duk abin da ta sa gaba ba. Ya kamata a yi nazari, duk da kasantuwar dai Sheikh Bello Yaban ya nuna cewa akwai manya da ya kamata su ringa shiga gaba cikin wannan lamari. Bai kamata a ce irin su Hamdiya 'yan fina-finan Hausa ba su ne za su zamanto sun yi katsalandan cikin al'amarin da ya kamata manya sun shiga sun ja kunnen shugabanni dangane da wannan al'amari. Sheikh Bello Yaban ya bayyana cewa tunda almajiransa sun tattauna matsalan baya buƙata shi sai ya ce wani abu. Duk da dai kasantuwar dai Bello Yaban bai goyi bayan Hamdiya 100% ba, amma ya nuna cewa yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya samu wa'innan shugabannin ta waya, kuma wani lokaci akan ba da dama ya faɗi ra'ayinsa da kuma nasihohin da zai masu. Don haka baka buƙatan sai ka fito ka bayyana wa mutane irin gwagwarmayar da kake ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin shugabanni sun ɗauki matakin da ya dace dangane da rayuwar al'umma. To duka dai bar mu tattara gaba ɗaya mu haɗe muku jawaban domin ku ji dukkanin abubuwan da suka tattauna dangane da al'amarin da yake faruwa ko kuma ce ya faru a wannan sati dangane da matsalolin arewacin Najeriya, musamman kan matsalar tsaro da take cinyewa. Duk da kasantuwar mutane suna ganin maganganun da Sheikh Bello Yaban yayi akwai gyara a cikinta kan cewa bai kamata a goyi bayan FM ba, ai kuwa ko shedan ya faɗa gaskiya ana ɗaukan wannan gaskiya. Duk da dai dan adam tara yake bai cika goma ba, yana ana iya samun sa da zalliya ko kuma wata fahimta wanda ya saba wa sauran mutane.
Sunanka?
Assalamu alaikum jama'a, ni ne Alhaji Sule Muhammad Bakwala na Yar Mariya.
To ina zuwa, sunanka?
Kuma Alhaji Sule Muhammad Bakwala na Yar Mariya.
So ina kake da zama?
A Yar Mariya.
So za ka iya mana bayanin dalilin da ya sa aka neme ka a nan ofis?
Dalilin da sa aka neme ni, so na yi kuskure. Kuma kuskure nan da huda ɗayan nan ba za a sake ban Allah yadda.
So gaya mana abin da ka san ya faru akan wannan tuhuma da ake ma.
To abin da ya faru kan wani hukuma laifi ne, na yi laifi ko dole kuma ba za ta bari ba.
To ka gaya mana wani irin laifi ka yi, me ya faru?
Laifi ne akan wulaƙanta jama'a.
A'a, ai bayani za ka mana cewa ga abun da na yi, ga abun da na yi, kuma ga wanda ya sa ni, kuma ga a inda na yi abun.
Eh, a gidan Alasan Ado ne, gidan shinkafa. Gidan Alasan Ado, gidan shinkafa, dama duk nan muke yi, kuma shi Alasan ɗin nan shi ne yake da ni in na yi ma haka to ina so. To kaga tunda ya sa ni a gani sai in ga kamar ni abun ba zai zama matsala ba. To ga ta zama matsala.
To Wa ya ɗauko ka daga gida ya kawo ka gidan shinkafa?
Amma ina neman ahuwa. Yara ne su suke ɗaukar karatuna.
Wane ne?
Akwai Abdul, akwai Ibrahim.
Abdul da Ibrahim su suka ɗauko ka suka kawo ka gidan shinkafa.
Eh, ƙwarai kuwa.
So lokacin da kuka zo gidan shinkafa me ya faru?
Abin da ya faru kenan ne bayani akan abubuwan da shi mai girma Kwankwaso yake yi ya kamata ya gyara, bai kamata ba. Bai kamata ba in an koma ta addinin musulunci to dama ai mace arrujalu qawwamun 'ala nisa'i, abin da faɗa kenan, arrujalu qawwamun 'ala nisa'i, kuma maza mu ne sama kan mata. Kuma amma ni ma a gabanta ma na faɗa ce ta amma tunda Allah ya baki To Allah sa ki gama lafiya, Allah sa ki bi namijin ma aiki. Na faɗa mata ni za ta ban 1,000. Da aure na izo kuma ni na kawo mata kuka, ta kawo 50,000 ta bani da biya gado.
Eh, to abin da ni nake so ka yi mana bayani a nan shine bayanin da ka yi lokacin da Abdul da wane ne?
Da Ibrahim.
Da Ibrahim suka ɗauko ka suka kawo ka gidan Shinkafa na Alhassan.
Shinkafa. Yawwa.
Eh, me suka ce suke so ka yi?
Ai ba su ba ne. Ni ne kawai na kawo tunda ni aka gawa.
To Da suka kawo ka, wani bayani ka yi?
Su ba laifinsu ba ne. Hakan dai cewa bai kamata ba mace ta zama ita shugaban jama'a. Kuma mun isa a gaban ta na faɗa mun isa mai mace huɗu duk bai sake mace biyu ba, namiji biyu ba. A rijalu qawamun ala nisa'i, mu maza mu ne sama akan mata. Amma na ce da daidai ne ake so da sai a ɗauko mijinta ya zama shi ne shugaban ƙaramar hukuma. Ita ce gaba da DPO, ita ce gaba da hakimi, ita ce gaba duk wani mai kuɗi a cikin ɗan kare, ita ce gaba. Wannan faɗa kenan. Ba kuma wani shi mutum shi ne ba, gaskiya ce na faɗa Ƙur'ani.
To wannan kalmar da ka yi daidai ne?
Ba daidai ba ne, tunda Allah ne ya bata, tunda Allah ya bata ɓarawo ma Allah ne ke bayi, ba mu ba ne. Ko da ke cewa mu malamai muna ba ɓarayi sa'a, to ni dai ba ni ba ne. Ni ban taɓa ba ɓarawo sa'a ba. Na san duk
To yanzu tun da ka tabbatar da laifi da ka aikata a kan abun da ka yi, kana da wani abu da za ka ce?
Na yi kuskure. Abin da sai kawai Allah ba su haƙuri. Kawai Kwankwasiya gaba ɗaya na jihar Kano gaba ɗaya kaf ina ba su haƙuri. Kuma ni jan hula ina sa na sha ba dariya, amma ina sha gindin uwata ma ja ne ina dariya. Nake Kwankwasiya ba laifi ba ne. Ni ma da ina so shago na akwai hoton Kwankwaso kai kala uku. Da ba na san sa na sa. Na san sa. Abba gida gida kuma na ne na je gidan zakin su uku.
So wannan shine abun da ka yi na laifi?
Shi ne kawai laifi. In ban da shi ba wani abu na yi ba. Na san hukuma in bai ta ba, ba zan iya wa'azi ba. Almulku zullullah, sarauta inuwa Allah shi. Almalu kuɗi kuma farullah, fifikon Allah. Al'ilmu karatu kuma nurul hasken Allah. Amma sai Allah ya bayani akan malamai. Shi al'ilmu yu'la wa la yu'la alaihi. Duk duniya ba su da malami, amma kada irin hukuma. Duk abin da Allah yi, daga ci mutum mutum gara ka saba Allah. Daga ci mutuncin ɗan adam gara ka saba Allah. Dan shi Allah duk abin da kai masa sai ya gafarta maka, amma haƙƙin mutum sai an je lahira.
So yanzu wannan abu da kai na cin zarafi ga shi mai girma Kwankwaso da kuma ita shugabar ƙaramar hukuma, me suka baka su wanda suka saka?
Ni ba su ban komai ba, ni dai ta taimake ni akan ni almajiri ne. Na je a motar ta ne mata bayani, na yi mata murna, na ce Allah ya riƙa miki. Ta ban 1,000. Na zo kuma
Baka fahimci tambayar da na yi ba. A farkon bayaninka, ka yi bayanin cewa mai girma Alhassan Ado shi ya nemi ka yi wannan jawabi.
To. Yi wannan haka ne.
Saboda haka kuma su waɗannan waɗanda ka ambata mutum biyu suka ɗauko ka zuwa nan gidan shinkafansa da yake nan Tudun Wada.
Su ba ma laifinsu ba ne inda su.
A'a, ai kai wannan bayanin a cikin jawabinka. Da suka ɗauko ka suka zo kai wannan jawabin da kai, akwai wani abu da aka baka akan yin haka?
Ba ban komai ba, ko naira 10.
So wannan ita ce tambayar da na yi.
Wannan neman ahuwa game da su ba za a ƙara ba. Ina neman Kwankwasiyar duk jihar Kano gaba ɗaya kaf ina neman ahuwa. Kun ya ɗaya shi ne ba za a sake ta biyu ba in Allah da babba ne ba za a sake ba. Kuma dukkan suna ne. Kwankwasiya na ne, mulki dai Allah ne ke bashi. Almulku zullullahi, sarauta ino Allah shi. Almalu kuɗi faru fifin Allah. Al'ilmu karatu kuma nurul hakin Allah, su ne turakun duniya. Kuma ni ina da cikin manyan manyan malamai na nan ƙasar, amma ba na yin hukuma. Ban taɓa wuce gidan manzo na gaishe ku ba. In ban san hukuma ba na shigo, kuma na taɓa ɓata wani rai, a'a. A dai a yara wa ƙulu nasu suna.
So wannan shine abin da ka san ya faru?
Shi ne kawai. Banda shi ba na da aka yi wallahi.
My ordinary, wato abin da yake min takaici akan wannan magana. Su matan da ta fito ta yi magana da su, ni ina da labarin an ce wai 'yan gwamnati ne suka ba su kuɗi. Yanzu fi sabilillahi in banda an mai da mu jakai, dabbobi, tumaki da ba mu san ciwon kanmu ba. Yarinyan nan ku fito ku ce kuna neman hakkin ku, ku take neman wa hakki.
A'a, wai ina zuwa.
Take neman wa hakki.
A'a, wai ina zuwa. Inda za ki san dabbobi ne mutanen nan. Mu ne 'yan gudun hijira, wannan 'yan gudun hijira da ke zama.
My ordinary.
Ina zuwa.
Zaman lafiya ne ya sa kuka zama 'yan gudun hijira?
A'a.
Yaƙi ake yi kuka zama 'yan gudun hijira?
A'a.
Ka ji dabbobi, aladu.
Ba dabba ma irin wannan tsohon mai garin.
Wai Yarinyar nan.
Mai garin nan tsohon banza, tsohon banza.
Algungumi.
Munafiki, wai har da shi a cikin wannan maganan bayan shi yasa yarinya ta yi mishi wannan abu. Wannan wani irin zalunci ne?
Allah ya sa su zo su ɗauke shi. Allah ya sa su zo su ɗauke shi.
Ordinary, ina so in yi wata Amin.
Allah ya sa su zo su ɗauke shi.
Ina so in yi wata addu'a, ordinary. Ya Allah, waɗannan mutanen in sun fi ƙarfin mu, Allah ba su fi ƙarfin ka ba. Ya Ubangiji Allah, ka hana su kwanciyar hankali.
Allahumma amin.
Allah, abin da ake yi wa 'ya'yan mutane, Ubangiji Allah ka sa a ɗebi 'ya'yansu.
Amin.
Abin da ake wa matan mutane, Ubangiji Allah ka ɗora wa matansu.
Allahumma amin.
Ya Rabbil Izzata, abin da suka yi wa yarinyar nan, ya Allah, mutum ka dinga firgita shi ko da yana bacci ne. Allah ka saukar musu da masifa da bala'i.
Amin.
Allah, bala'in da suke so su gani akan wannan yarinyar, Allah ka maida musu kanshi.
Amin.
Hamdiya, muna tare da ki.
Abin da mai gida yake faɗi a kullum, ga musamman ma abin da yake damun shi na arewa, arewan nan a farka a dinga gyarawa. To ga irin abin ya fara zuwa. Sake da muka yi, muna kuma jin tsoron abin da bai kamata mu dinga jin tsoro a cikin wai idan abu bai zo gidanka ba, a'a, kawai bai dame ka ba, za ka yi shiru kawai saboda kai bai zo gidanka ba. To Allah ya wade da irin wannan abin, kuma in ba mu farka ba, a haka za a ci gaba da raina mu. A farga, a buɗe ido, a gane. Allah ya kyauta.
Amin. Akwai shugabanni dattawa a arewa waɗanda nake so in kai kuka gare su. Wasunsu sun ja girmansu ne saboda ba sa gwamnati, kuma gwamnati ba ta yi da su. Amma wannan karan zan je in roƙe su, in ce don Allah don Annabi, ku taimaka, ku sa baki, ku mara mana baya, ku kun riga kun manyanta, mu da ɗan sauran ƙuruciyanmu, ku ba mu dama mu yi wani abu. Kaga wannan abin da ke faruwa, na yi imani har ga Allah, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ba daɗin abin yake ji ba. Yanzu dattijo irin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ba su da yawa a Najeriya, musamman a arewa. Inda mutanen arewa ba munafukai ba ne, irinsu ya kamata a riƙe, a nemi shawarwari gunsu. Amma ina akwai ire-irensu a arewa wanda za mu fara neman su, irin su TY Ɗanjuma, irin su TY Ɗanjuma, irin su Malam Tagwai Sambo Sarkin Marwa. Za mu neme su mu roƙe su don Allah, domin rayuwar da ake a arewa, musamman waɗannan yankunan da muka faɗi, to ko dabba sai dai haka. A madadin dukanmu da muke wannan ɗakin watsa shirye-shirye na musamman, da ainihin su Ufedo, Khadija Lawan da sauransu, Samira da sauransu, da Coach Aminu da Ogana Ɗan Hajiya, da ainihin Shanono wanda ya Shanono ya zama ɗaya daga cikinmu yanzu. Kuma gobe in Allah da zan mishi tallan borehole ɗin shi, duk wanda yake son ya ba Shanono aiki ya ba shi, kuma bai hana bi mishi haƙƙin shi da muke yi na abin da Air Force suka yi mishi ba. Duk madin ya gama surkullensa, ya gama tsafe-tsafensa, ya gama bin malaman tsibbansa, mu ba abin da zai same mu. Insha Allahu Rabbi ta'ala.
Kuke ji kamar yanzu su Bello ya abin da ake musu ko wata rana yanzu ba ga lokaci yayi ba, sai in ɗauki waya in buga mu mutum ko mi girma na in yi mai magana, in nasiha ce ma sai in yi mai. To wannan kaga bata isa ba, tunda ban taho nan na faɗi duk ce gwamna yayi kaza, shugaban ƙasa yayi kaza, kwamishina wani yayi kaza, wani yayi kaza ba. Muna tare. Wannan kaga na ƙananan mutane ne, yara matasa masu wa'azi suke wannan.
Mu yanzu mi an matsayin mu iyaye, mu yanzu mu ne iyayen masu wa'azi. Don haka yanzu mafi yawa kaga duk inda mun ka buga ana saurare mu. To ka buga waya ka faɗi ko ma ka zo ka iska ko kun haɗu da shi wani wuri, kila wurin ɗaurin aure ko wurin jara, ka yi mai ka faɗa mai abin da yake son faɗa. Kuma akwai buƙatar sai ka zo nan ga lasfika ka maimaita don 'yan adawa siyasa ce su jiya. In sun ka jiya nawa za su baka? Sannan wasu maganganu ma da ake son ka yi magana they are too local, sun yi ƙanana. Na ga wani yana zagin Bello Yabo wai game da Hamdiya, yariyar ga Hamdiya, Bello Yabo bai ce komi ba. Yan Bello Yabo zai dawowa ya komo magana game da FM. Wace ce Hamdiya? Ba FM bace. Me haɗa Bello Yabo da FM kuma? Bello Yabo za a zage wa bai ce komi ba tun da FM ta zo ta shirya FM, ta haɗu da aktoci mahaukata sun zane ta. Kuma abin da ya faru ba kenan. Fim ne ai. FM ce, ta faɗi da bakin ta FM ce. To ta zo ta shirya mata, ta shirya fim. Duk da fim ba akwai actors ba. To aktocin sai sun gwada mata mahaukata ne, sun ka zane ta. Me da Bello Yabo ciki? Harkar fim, shi yanzu Bello Yabo mai wa'azi yan fim ne. Bello ya ce sai na magana game da Hamdiya. Wace ce Hamdiya? Ka gani. To amma yanzu shi kenan Bello Yabo yayi abin kunya. Ga Hamdiya bai ce ko ƙala ba, har yau ba mu ji abin da ya ce ba. Wannan yayi min kaɗan ya kai sakare. Ya yi mini kaɗan. Don Allah in Bello ya bai ce ko ba ku ji matasan masu wa'azi sun yi magana ba. To irin su ya kamata su yi waɗannan ƙananan abubuwa, yara na nan matasa masu wa'azi ya kamata. Amma wace ce Hamdiya? Balle Bello ya bai magana ta. Sannan na biyu, abin da ta yi kuma ta zo ta walwale abin, ta ce ta yi kure, don Allah a yafe mata. Waɗanda ma sun ka yi magana sun ka shiga mata faɗa ba ta kwashe musu ƙawahu ba. To ina sauran magana kuma? Ta yi admitin cewa ita ta yi kuskure, ta don Allah a yafe mata. An ka ce tilasta, ta ce ba wanda ya tilasta ni. Na dai gano abin da ni ba daidai ba ne. To wace magana kuma wani zai yi? To yanzu dai duk wa'azin da Bello ya muka yi, ku diba haɗari yau da Hamdiya da Turji wai haɗari. To ku diba yadda nika turza Turji fa, wai duk Bello ya bai ƙoƙari ba sai na yi magana. In mace da ce dole uwarka kai da Hamdiya. Ba Hamdiya uwa, ba Hamdiya ba wallah. To matafi. Bello ya faɗi Allah azama wa'azi. To kai misa baka zuwa kai? Sakarcin banza mallan, wai siyasa ta kai ku. Abinda ake so shikenan a zo a sagi gwamna, ai gwamna ya sa an bata kashi an yi kuma an ka tsaishe ka tsakaninka da Allah gwamna ya sa an ka bata kashi, baka cewa i, baka cewa wallahi shi yasa.
Idan muka lura da wannan bidiyon da muka sa muku baki ɗaya, za mu iya ɗaukan darussa kamar haka. Na farko dai, Arewa za mu fahimci za ta daɗe cikin matsaloli muddin ba mu canza akalar tunaninmu daga fifita san ranmu akan maslahan al'umma baki ɗaya ba. Daga mu har shugabanninmu mun fi fifita maƙiyanmu fiye da masoyanmu. Duk lokacin da aka samu wani miƙe zai kwato mana 'yanci domin ya sadaukar da rayuwarsa, mu ne za mu fara yaƙarsa. Wannan shine ɗabi'un mutanen Arewa. Dalilin fa da yasa da dama shugabanninmu fa yasa suka zama lusarai kenan. Wanda har abin ya fara taɓa wasu daga cikin malaman addini, yasa kowa fa yake ganin bari ya fafe ƙwaryarsa don gobe, kuma ya wanke iya abin da zai iya amfani da shi ba tare da lura da wani ma zai amfana ba. Sakamakon yadda abin da ake yi na son kai da kuma wuce gona da iri a sadda ake gwagwarmayan kwatan yanci. Kowa fa yana so ya ga tashi ta kyau ne, shi yasa al'amarin fa ya ci cinyewa. Lura da abubuwan da wa'annan 'yan gudun hijira suka yi wa Hamdiya. Kuma za mu fahimci cewa duk lokacin da muka fito muna sukan mutane, muna yi ne don saboda ba mu samu wani abin hannunsu da suke rabawa wasu ba. Da lokacin da mu ma muka samu namu, sai mu koma gefe mu nuna cewa babu wanda ya kai su tsarki duk duniya. Wannan fa yana ɗaya daga cikin matsalolin Arewa wanda za a iya cewa Arewa za ta daɗe bata gyaru ba. In ma dai bata rushe ba, sai dai muna fatan Allah ya kiyaye. Bisa irin wannan tunanin namu, kuma irin wannan tunanin namu muke ginuwa, muke kuma gina 'ya'yanmu da jikokinmu a kai, wanda za mu iya fahimtar cewa ba a lissafin cewa akwai wasu al'umma da su taso nan gaba su iya ceton ƙasan ko kuma su ɗora daga kan abin da mu muka tsaya. To ma me muka tsaya ma akai in banda shiririta da nuna son kai da kuma hassada da ƙyashin juna?
Wannan fa yana ɗaya daga cikin abin da ya kashe Arewa. Kowa ta kansa yake. Ba wanda yake tunanin ɗan uwansa ya kwana bai ci ba, ko kuma ɗan uwansa yana cikin wani yanayi in taimake shi. Har ma fata ake ka fada cikin masifa amma dariya. A yi zubar gade baki ɗaya, ɗa kwance uwa kwance. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin Arewa. Allah ya kyauta kuma Allah ya kawo mana mafita akan wannan.